Al'ummar unguwar Ɗan Agundi da Indabawa sun gudanar da ayyukan tsaftar muhalli domin tsaftace unguwanninsu, biyo bayan umarnin da gwamnatin jihar Kano ta bayar na ayyukan tsaftar muhalli a dukkanin Asabar ɗin ƙarshen wata. Hakan ne ya sa muka ziyarci wannan unguwa ta Indabawa don tattaunawa da matasan.
Ga matashi, me ya janyo hankalin ka fito wannan aiki da kuke gudanarwa a halin yanzu?
Abin da ya janyo hankalina shine ba za ta yiwu mu bar misali unguwanmu a haka ba, gwara tun da ba sai mun jira imu imu mu matasa muka zo muna share muhallinmu, tun da mu ai muhallinmu ne, ba sai mun jira gwamnati ko Kabget ko REMASAB ta zo tana mana wannan aikin na sanitation da muke duk ƙarshen wata.
Gaskiya abin ne ya burge ni sosai da sosai. Saboda 'yan unguwanmu saboda matasan unguwanmu muna kishin kanmu, kuma muna so mu gyaggyara unguwanmu komai ko.
Gaskiyar magana, duk inda na ga abubuwa da ake na alheri, nakan shiga, ba don komai ba saboda na baya su ma su gani su koyi da irin wannan. Kuma idan yaro ya yi, aka ga yara suna aiki, manya sun shigo, to sauran da ba sa son shiga ko kuma suke wannan za su iya fitowa ganin cewa ga manya ma sun shigo a wannan za a fito a yi.
Sunana Nura Ahmad Muhammad, a mazaunin Ƙofar Ɗan Agundi, a unguwar Indabawa kenan.
To ga ku nan kun fito wannan aiki, me ya ja hankalin kuke wannan gudanar da ayyukan tsaftar muhalli a yau?
Wannan aiki ne na tsaftar muhalli na Asabar ɗin ƙarshen wata. Kuma mu matasan unguwar ne muka shirya shi domin mu taimaka wa kanmu. Ganin cewa wannan abu zai taimaka mana wajen tsaftar muhalli, wajen kiyaye mu daga ambaliya da cushewar magudanan ruwa. Kuma mun yi shi ne domin kamar yadda gwamnati take ƙoƙarin cewa ta ga an yi wannan aiki na tsaftar muhalli a ƙarshen wata, to mu ma a ɓangaren mu na al'umma mun ba da gudunmawar mu. To gaskiya wannan shine dalilin da ya sa mu matasa ne, kuma wannan lokaci ba ko ina za mu je ba, muna gida. Kuma alhamdulillah, gida ɗin dai mun tsaftace shi, to wajen ma bara mu zo mu.
Gwamnatin jihar Kano dai ta ware dukkanin ranakun Juma'a na ƙarshen wata a matsayin ranakun tsaftace ofisoshi da ma'aikatu da kuma kasuwanni, sai kuma ranakun Asabar na dukkanin ƙarshen wata a matsayin ranakun tsaftar muhalli da unguwanni a faɗin jihar Kano. Kuma haka zalika gwamnatin ta kafa kotun tafi da gidanka don tabbatar da ana bin dokar tsaftace muhalli a dukkanin ranakun da aka ware. Ahmad Ibrahim Buhari daga jihar Kano.